من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 19 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Hijr, a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Diya'ut Ta'wil na Ashekh Abdullahi bin Fodiyo tagammadahu Allah bi rahmati. Insha Allah za mu tashi aya ta 60 daidai, 61 ko? Insha Allah za mu tashi aya ta 61. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاء آل لوط المرسلون.
قال إنكم قوم منكرون.
قال إنكم قوم منكرون.
To Allah ya ce falamma jaa ala lutin mursaluna, lokacin da manzanni sun ka zo ma annabi Lutu. In aka ce alaye na mutum, shi ya shigo ciki. Ala Lutin sun ka zo ma annabi Lutu bayan sun gama da Annabi Ibrahim, wato bayan sun gama da Annabi Ibrahim alaihi salam, shine sai sun ka hurce wajen annabi Lutu alaihi salam. Sun gaya ma Annabi Ibrahim ga abin da ya taho da su. Bayan shi Annabi Ibrahim ya samu tambaya, mi attahi da ku, mi asha'anin ku? Suka ce mai an aiko su ne zuwa ga mutanen annabi Lutu. To lokacin da sun ka zo ma shi annabi Lutu din, shi da yake shugabansu, shi a annabinsu, al-mursaluna, manzanni. Falamma jaa ala lutin al-mursaluna, lokacin da manzanni sun ka zo ma Lutu, annabi Lutu alaihi salam, wato manzannin su ne waɗannan mala'ikun waɗanda sun ka zo suka yi ma Annabi Ibrahim bushara da samun da Ishaqa. To da sun ka wuce sun ka zo wajen annabi Lutu, qala innakum qaumun munkaruna, sai ya ce amma dai ku mutane ne waɗanda ba mu san ku ba. Dama na kira abin da ba a sani ba. To mutane ne waɗanda suke ba mu san ku ba. La a'rifukum, ban san ku ba ni. Wala a'rifu li ayyi gardin dakhaltum alayya, kuma ban san wace buƙata ta shigo da ku a wurina ba. To fa inda zalika, a wannan lokaci sai sun kai to suka bayyana mai hakikanin al'amari. Qalu bal.
قالوا بل جئناك بما كانوا به يمترون.
Qalu na'am.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Qalu, sai suka ce su waɗannan mala'ikun, Bal ji'naka bima kanu fihi yamtaruna. A'a, mun zo maka ne da abin nan da mutanenka suka jayayya suna musu game da shi, suna kokanto na ainihin halakar da su da ya musu azaba. Wannan azaba ita mun ka zo musu da ita. Yashukkuna, wanda suka kasance suna kokanto game da shi. Wa huwa al'azabu, wato shine azaba. Allazi kunta tu'iduhum bihi, wanda kai musu alƙawalin zai zo masu. Wa ubbira bil mausuli, sai an kai ibara da mausuli, wato ji'inaka, wato qalu bal ji'inaka bima kanu fihi yamtaruna. Ma kaga wannan ma ismu mausulin ne, shi sa malam ya ce, Malam Abdullahi ya ce an yi ibara da mausuli saboda me? Litahaqquqil azabi, saboda tabbata azaba din. Bal ji'inaka bima kanu fihi yamtaruna. A'a, mun zo maka ne da abin nan da suka kasance su mutanenka suna kokanto game da shi na ai musu azaba. Wato wa tahaqquqi sidqihi, wato li tahaqquqil azabi wa tahaqquqi sidqihi, wa tahaqquqi sidqihi, wato don tabbatar da azabar da tabbatar da gaskiyar Annabi Lutu alaihi salam. Wa fi lafzil imtira'i, ga lafazin imtira'i cewa yamtaruna, to lafazin imtira'i da aka zo da shi, to cikin shi akwai tazkiru ma kana yukabidu minhum. Wannan kamar tunatarwa ne ga irin wahala da ya tasha game da su, ya yi ta fama game da matsalolinsu. Kenan shina faɗa musu za a yi muku azaba, su ko ba su yarda ba, suna gardama. To shine Allah ya ce to mun zo maka, mala'iku suka ce mun zo maka ne da abin nan da suka kasance suna jayayya suna kokanto game da shi na yi masu azaba. Min at-takazibi, abin da suke ta fama da shi na ƙaryatawa, shi faɗi su ƙaryata, shi faɗi su ƙaryata, wal juhudi da musu. Wa bal li idrabil inkari, wannan bal da ya suka zo da ita ta kau da kai ne na musu, wato cewar da yayi antum qaumun munkaruna, to shine an ka zo da idrabi aka ne. A'a, ba wannan magana ta kai wai ka san mu ko baka san mu ba, ba shi ba ne. A'a, bal ji'naka bima kanu fi yamtaruna, mu ba game da shi ba, li ajalihi, saboda shi ba. A'a, abin da mun ka zo maka da shi, bal ji'naka bima fihi farahuka wa sururuka. A'a, mun zo maka da abin da farin cikinka da nishaɗinka yake ciki ne. Wato kenan kun ga kenan koda waɗannan mala'iku suka zo, wato tsakanin Annabi Lutu da mutane ne an kai ruwa rana, an shiga an fita, an sha wahala, an sha ɗauki ba daɗi, har Annabi Lutu ya kai ya ƙagara ya matsu game da su ko da suka zo. Shi yasa suke cewa a'a, mu abin da muka zo maka da shi, abin da suka musuna game da shi na azabtar da su, shi na mun ka zo da shi. Kuma abin ba abin da kai kake musu ba ne, abin da kaka farin ciki da shi na abin da kake warauta. Wa atainaka bil haqqi wa inna lasadiquna, kuma mun zo maka ne da gaskiya, bil yaqini, da abin da yake tabbatacce na gaskiya, min azabin, na azabarsu, lalle halaka su za mu yi. Wa inna lasadiquna, lalle mu masu gaskiya ne, fi ma akhbarnaka bihi, ga abin da mun ka baka labari da shi, masu gaskiya muke. Wa ubbira bil azabi bi ja'a, to ga azaba sai an kai ibara da ja'a, bal ji shi ko sai an kai amfani an kai ibara da ata. Wa bil haqqi bi ata, ga azaba an kai amfani da ja'a, ga ainihin gaskiya ko sai an kai amfani da lafazin ata. Qalu bal ji'naka bima kanu fi yamtaruna, kaga azaba ce wadda suke musu. Wa atainaka, nan ko ba a ce waje inaka ba, wa atainaka bil haqi, mun zo ma da gaskiya. To menene fa'idar yin haka? Malam Abdullahi ya ce li anna jaa mawdu'un lil ayani, don ko ita ja'a ana azata ga ainihin abubuwa irin waɗanda aka gani, waɗanda adda ainihi.
Shi aka amfani da ja'a. Ji'inaka bima kanu fihi yamtaruna. Kaga abin nan da suke kokanto da shi, wanda ba su yarda da shi ba, suna gardama, suna kokanto, ai wani abu ne wanda ana gani ne idan ya zo, shi ne azaba, wanda da ta zo kuma ana gani an ka ɗauki ƙasar tasu an ka juye ta, kuma an ka jijjere su da duwar wasu. Kaga abu ne wanda yake yana da ainihi ana gani. To amma ga gaskiya ita kuma, wato wa'ata, shi ko lafazin ata ana amfani da shi lil azmani wal ma'ani, ga zamunna. Ana cewa ata yawmul jumu'ati, yinin juma'a ya zo, maimakon a ce ja'a yawmul juma'a, ja'a zaidun, ana cewa ja'a zaidun, amma sai a ce ata shitta'u, ata shita'u, ata saifu, wanda yake wannan na zamani ne. Wal ma'ani, da abubuwa da suke na ma'ana waɗanda ba waɗanda ake gani da ido ba ne. Wato wa atainaka bil haqqi, mun zo maka da gaskiya. Kaga wannan gaskiya yaqini abu ne wanda yake na ma'ana. Wannan falsafar Abdullahi bin Fodi kenan, ya ce ana amfani da ja'a ga abin da yake da ainihi, wanda ke da ainihi wanda aka iya gani. Amma ga ata ana amfani da abin da yake na zamunna ne ko kuma wani abu na ma'ana wanda ba a gani. Wallahu a'lamu. Allah mala ya ce Allah dai shi adda sani hakikanin al'amari. To wa kullu hadha ta'kidun, duk dai wannan karfafawa ne, wa tanfisun lil karɓi, kuma da kuranyewar bakin ciki an Lutin, da ga Annabi Lutu alaihi salamu, a dai kuranye ma Annabi Lutu bakin ciki. Wa illa fa innahu lam yashukka fi qawlihim ba'da ilmi. Amma inda ba dan haka ba, ai Annabi Ibrahim, Annabi Lutu bai yi kokanto ba game da zancen da sun ka faɗa bayan ya riga ya sani. Tun da sun ka faɗa mai, ai ba su yi musu ba. Tun da suka ce, wato tun da ya ƙalu bal ina mu, tun da sun ka ce mai ai su manzannin Ubangiji na, bai musu ba. Amma ƙarin bayani ne, wato cewa wato bal ji'inaka bima kanu fihi yamtarun wa atainaka bil haqqi wa inna lasadiquna. Wannan ai ƙarin takidi ne, ƙarfafawa ne kawai, da kuma mi, da kuma cewa a kuranye ma Annabi Lutu baƙin ciki da damuwa da yake da ita game da mutanen shi. Shi yasa Allah ya ce mishi, waɗannan mala'ikun sun ce mishi, ji'inaka bima kanu fi yamtaruna wa atainaka bil haqqi wa inna lasadiquna, tabbas mu masu gaskiya ne. Dan dai a ƙara natsar da hankali ne kuma a gudda mishi damuwar da yake cikin da yanzu mutanen ga da ya daɗe yana ɗauke ba daɗi da su, yanzu ƙarya su ta ƙare. Duk lokacin da kake da maƙiyi na aƙida kana ɗauke ba daɗi da shi, ai duk da an ka ce yau halaka ta dazo ba muna za kai ta tsalle ba, ai sai kai ta tsalle kana jin daɗi. Ka sha wahala game da mutanen ga, sun wahal da kai, ka yi wahala game da su, yau kuma gashi ƙarshen su ya zo, sai ka ce alhamdulillah, baƙin ciki yanzu ya gushe maka. A don haka muna roƙon Allah, maƙiyanmu na aƙida, muna roƙon Allah, Allah ka gwada mana ƙarshen su kamar yadda ka gwada mu Annabi Lutu ƙarshen kafaran mutanen shi, ka gwada mana kayan ke ƙarshen su gaba ɗaya. To shine malam yake cewa wato ba'da ilmihi bi annahum mursaluna, bayan ya san manzannin Allah ne kamar sun ka wada mai, ai bai wani kokanto ba game da al'amarin su. Amma duk wancan bayani don su ƙara ƙarfafa maganan ne, kuma su ƙara kwasance mai da baƙin ciki, su ƙara faranta mai rayuwa. Suka ce mishi fasri bi ahlika.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Kamar mutumin da ke faɗa da aƙidarka, yana faɗa da addininka, yana yaƙuwarka akan sunna da kake akanta, me a addu'arka?
Me addu'arka akan shi? Allah ya gwada maka ƙarshe ne. Sai ka ce Allah ya sa a kama shi yana da hannu cikin 'yan ta'adda. Eh, an ka kama shi da hannu cikin 'yan ta'adda, ka yi nasara akan shi ko ba kai ba? Ko ce Allah ka sa a kama shi yana da hannu da juyin mulki. Eh, ka yi nasara akan ne ko ba kai ba? To duk masu waɗa da mu akan aƙida, Allah ka sa a kama su da hannu dumu dumu ga juyin mulki. Allah ka sa a kama su da hannu dumu dumu akan suna da goyon bayan 'yan ta'adda. Kuma Allah ya gwada mana ƙarshen su, duk masu waɗa da mu akan addini. To sai suka gaya mishi su mala'ikun nan cikin abin da Allah ya aike su faɗa mai, suka ce fasri bi ahlika ko fa asri bi hamzati waslin. In an ce fasri bi hamzati waslin kenan, kun san ita hamzatul wasli ana ture ta lokacin da za a sadar da magana da abin da a bayanta, sai a ture ta. Wa qala qaumun innaha la mufaqan iz aliful wasli mata tadara saqat. In an ka hada magana, aliful wasli faɗuwa ta kai. To idan an ka ce aliful wasli ce, sai a ce fasri bi ahlika. Wato linafi wannan ita qira'a Nafi bi hamzati waslin, fasri bi ahlika. Wa Ibn Kasirin, kuma ita qira'a Ibn Kasir. Wal qita lil baqina, wato abin nan, wal qata'i, kuma an karanta da hamzatul qata'i lil baqina ga sauran qurra'u wanda ba Hamza ba, ba Nafi'u ba da Ibn Kasir ba. An gane ko? Ba Nafi'u ba, ba Ibn Kasir ba, sauran qurra'u duka sun karanta da hamzatu qata'i kenan. Fa asri, sai su fitar da hamza din, hamzatu qata'in kenan. Fa asri bi ahlika. Wa quri'a fasir, kuma an karanta babu hamza gaba ɗaya, hamzatu waslin ko hamzatu qata'in babu ta duk. Fasri daga sara, kun san akwai sara akwai asra ko? Akwai sara, kaga ba da hamza, sai a ce fasri, sara yasri fasri. Amma asra ana cewa asara, sai a ce asri. An gane ko? Hamzatu waslin kenan, hamzatu qata'in kenan. To an karanta babu da, sai a ce fasri bi ahlika, fasri bi ahlika, ka tafi da iyalinka. Wato in shi ma'ana ka bi halfahum bayan su. Wattabi, wato bi ahlika bi qitan min al-layli, bi qitan min al-layli, ka tai cikin wani yanki na dare. Allah yana so ya bi dare da jama'a ta ya hita lahiya lau. Ko da za a halakar da mutanen shi, su sun riga sun bar garin. Sai a game su, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fagawa, ayi musu nan dama, a game su gaba ɗaya, a darkake su. Shi da mutane ne mu'minai sun riga sun hita sun bar garin cikin dare. Ta'ibatun, wani yanki na dare, min al-layl wal qita bi sukuni ta'i ko wal qita bi sukuni ta'i bi qit'in awa ta'un sukuni, wato zulmatu akhiril layli, abin da aka nuhi da shi duhun ƙarshen dare, kamar duhun jijjihi, ma'ana tun sahiya bata waye ba da jijjihi ka kwashi iyalinka dukkan hita da su. Wattabi adbarahum, kuma kai ka biyo baya gare su. Imshi khalfahum, ka tai bayan su, tasari'u bihim, dan kai gaggawa da su, zan baka bar kowa ba, kana gargada su, kana baya gare su. Wanda yake wannan ita ce ta shugabanni da mutanensu don ga a bar wani baya. Wato wa tattali ala halihim, don ka rinka ganin halinsu, in wani ya kasa kana gani ne a yi tanadin shi, in wani ya kasa tahiya. Wa huwa irshadu ila ma huwa adkhalu fil jazm, wannan shiryarwa ne zuwa ga abin da yake ya fi shiga a cikin jazmu, yanke a hizma, ya fi zama himma. Adkhalu fil Hazmi, ya fi shigowa cikin himma. Wanda ya sa iyali ne gaba yana baya gare su, ya nuna himma ta na kula ta da su. Bi an yuqaddima ahlahu amamahu, ya gabatar da iyalin shi gaba gare shi, sannan ya biyo baya gare su. Li yakuna farigal qalbi, don zuciya ta ta zama yohintatta, ya zama farigal qalbi, Bai tunanin wani abu ya samu iyalin shi baya gare shi, saboda duk ya sa su gaba. To haka ne Allah ya gwada mashi Annabi Lutu yadda zai tafi da mutanen shi. Sannan wala yaltafi minkum ahad, kuma ɗaya daga cikin ku gashi waiwaya. Wadda ta ta aka zuwa ga Allah, ita ta cancanta ga a waiwaya zuwa ga komi na duniya. To ga wanda ya waiwaya cikin ku, li'alla yara azima ma yanzulu bihim, don ya ga girman bala'in da zai sauko gare su, don abin da zai sauko gare su babba, ya zan ko gani ne bai yi ba, ko gani bai yi ba, ya riga ya tsere ya ta yaɗe. Au kinayatun an sur'a, ko kuma cewa wannan kinaya ce daga gaggawa, don in ana tahiya ana waiwaya, kun ga akwai shiriri ta cikin tahiya ko? Amma an ce ita tahiya ko waiwaya ga kai, kaga babu dama kenan, ko ƴar tsayawa ƴar kaɗan babu. Li'anna al-multafita la budda lahu min adana waqaba, don ko mai waiwaya ba makawa gare shi da a samu wata ƴar tsayawa ko da ƴar ƙarama ta gare shi, don halin da yake waiwayan nan in dai gudu ya kai to bai yiwa yana gudu ya waiwayo, dole sai ya ɗan rage. In tahiya ta ya kai kuma sai ya ɗan tsaya kamin shi waiwayowa. To abin da ake nuhi a nan, ya yi ta tafiya gai ya tsaya komi, ko waiwaya gai ya tsaya ya don ga tahiya ta samu rangwame. Wa fihi isharatun, a cikin wannan akwai ishara ila anna man arada safar al-haqiqiyya, cewa wanda ya nuhi tahiya ta haƙiƙani, ba wai wagga tahiya zuwa ga lalurorin duniya ba, a'a tahiya wadda ta haƙiƙani, ai ilallahi, tahiya zuwa ga Allah. To fa huwa aula bi qat'il ala'iqi wa hadamil awaiq, shi ya cancanta da kace duk wasu rataye-rataye da rushe duk wasu abubuwa da ke iya hana shi ga wannan tahiyar ko sauri a cikin tahiyar nan ko tahiya gaba gadi, ya kasance ya ainihin rusa su, kuma duk wasu ala'iq, wasu 'yan rataye-rataye ya kasance ya kace su, saboda hankali ne ya dawo ga wannan tahiyar da yake zuwa ga Allah. Wal iqbal bil kulliyati ala Allah, da huskanta ta ga gaba ɗaya ya ya huskanta zuwa ga Allah. Tahiya ta zuwa ga Allah ba a so a rage, ba a so a sassauta game da ita, gaba ɗaya ake buƙata a yi gaugawa. Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Ku yi gaggawa zuwa ga samun gafara daga Ubangijinku, ku yi gaggawa zuwa ga samun aljanna wadda faɗin ta yake kamar a haɗa sama da ƙasa. Wamdu haisu tumarun, kuma ku tafi inda aka ba ku umarni. Inda aka ba ku umarnin nan shine zuwa Sham a Baitul Maqdis. To ku mai da hankali ku ta san macen au Misra ko kuma zuwa ga Masar. Ina ne aka ba su umarni shi Annabi Lutu da tahi? Shin Sham ne a Baitul Maqdis ko Masar ne? To duk dai ina ne, tunda dai ta zuwa ga Allah, to su tayi. Wamdu haisu tumaru. Wa inna ma uddi yamdu, an yi ta'diya umdu wamdu, sai an kai ta'diya shida, wato ila haisu, an kai ta'diya shi zuwa ga haisu, yayi ta'diya zuwa ga haisu. Maba yamdi, kun san maba ba ya ta'diya, asalin shi lazumi ne, amma a nan an yi ta'adiyya shi zuwa ga haisu, kenan kamar an mai da shi muta'addi, ta'adiyatahu ila zarfi, irin ta'adiyyar shi da yake zuwa ga zarafi. Kun san fi'ili idan yana lazimi yana ta'adiya, yana iya ta'adiya zuwa ga zarafi, an gane ko? To nan ga sai an kai ta'adiyyar shi zuwa ga haisu, irin ta'adiyyar shi zuwa ga zarafi al-mubhami, wanda yake mubhami. Don mi? Li ibhami, saboda shi wato haisu mubhami ne. Fil amkinati, a bagirai. Wa kadhalika ad-damir al-mahzuf, haka nan damiri da ke shafe, fi tu'maruna, cikin tu'maruna, wamdu haisu tu'marun, wannan damiri da cikin tu'maruna shi ma wato ainihin, wato shi ma ainihin abu ne wanda yake ainihin mubhami, ko kuma ai shi ma wato imdudin ya yi ta'addiya zuwa gare shi, an yi ta'addiyar shi zuwa ga haisu kamar da an kai ta'addiyar shi zuwa ga damirin da a cikin tu'maru. Wa qadaina ilai.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Allah ce wa qadaina, kuma mun riga mun hukunto, mun yanke hukunci, ilaihi, wato zuwa ga shi Annabi Lutu, ma'ana mun yi mai wahayi, mun bashi umarni. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Ubangijinka yayi umarni ga abauta ma kowa in ba shi ba. To nan ma Allah yayi umarni, yayi wahayi zuwa ga Annabi Lutu, muqtadiyan, wato auhaina, mun yi wahayi, muqtadiyan, muna masu hukuntawa. Wa qadaina auhaina muqtadiyan, ma'ana mun yi wahayi alhalin mu muna masu hukuntawa. Walidha uddiya bi ila, saboda haka ne an kai mai ta'adiya wato da ila, don kun san wato shi auha, fa auha ila abdihi ma auha, auha yana ta'adiya da ila. To shi yasa shi ma a nan wato qadaina, tunda an bashi ma'ana auhaina, to sai a yi ta'adiyya shi da ila. Shi yasa an ka ce wa qadaina ilaihi, sai an kai amfani da ila, yayi ta'addiya da ila saboda an bashi ma'ana auhaina. Auhaina ko shina ta'addiya da ila, an gane ko? Muqtadiyan. Walidha uddiya bi ila. Wa fa'idatu ta'birihi bil qada'i, abinda a fa'idar yin ta'birin shi da qada'i, a ce wa qadaina maimakon wa amarna ko wa auhaina. Maimakon a ce wa auhaina, sai an ka ce wa qadaina. To ibara da qadaina da aka yi, abinda yasa Allah yayi ibara da qadaina din ga, wato an yi ulama don a sani annahu ka'inun la mahalata, abu ne wanda zai kasance ba magewaya sai abin ya faru. Hukunci ne Allah ya riga ya yi, ya yi wahayi, kuma wahayin da yake ba tabbatacce, babu abin da zai hana abin ya gudana. Zalikal amra, mun yo mishi wahayi na wannan al'amari, mun hukunto shi. Wani al'amari ne kun ga an zo da shi mubhami, zalikal amra, an ruhe shi. Mun yo mai wahayi na wannan al'amarin, mun hukunto da shi wannan al'amarin. Tafsiruhu, abinda a fassara wannan al'amarin da an kai ibhami, wato anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin, ƙarshen waɗannan mutane, mutanen nan na Annabi Lutu, waɗanda suke kafirai kuma waɗanda suke ma'abuta alfashar da ma sabaqahum biha min ahadin min al'alamin, suka zo da alfashar da ba wanda ya gabace su gare ta. To waɗannan mutane ƙarshen su zai zama maqtu'un, abin yankewa. Gaba ɗaya za a gama da su, ba za a bar kowa ba daga cikinsu ba. Saboda haka hatta waɗanda sun kaita daga ƙasar, waɗanda ba su cikin garin, su duwatsu an ka aika mun suna jiwar su. Ko waɗanda a cikin garin, an ka ɗauki ƙasar tasu gaba ɗai aka yi sama da ita, sannan an ka juye ta kamar da aka yi juye waina, waja'alna 'aliyaha safila, an ka mai da sama ƙasa, sannan kuma an kai musu ruwan duwatsu ga waɗanda ba su garin kenan. Kaga gaba ɗaya kowa da kowa an darka ke, an gama da kowa. Anna dabira haula'i maqtu'un musbihin. Mahalluhu nasbu, bagiran shi nasba, wato anna dabira haula'i maqtu'un, wagga jumla gaba ɗaya bagiran ta nasba. Akan mi aka ce bagiran ta nasba? Malam Abdullahi ya ce alal badali minhu, akan badali, wato daga gare shi, wato wa qadaina ilaihi zalikal amra. Kaga zalikal amra mansubi ne saboda matsayin maf'ulun bihi yake. Sannan aka ce anna dabira haula'i maqtun, sai a ce bagiren su nan ba akan badali ga zalikal amra. An fahimta ko? Wato shine malam ya ce mahallu nazbu alal badali minhu, ai wato abhamahu, Allah ya rufe wannan al'amari, ya ambace shi al'amari. Kaga an ce al'amari abu ne rufahi. Wa qadaina ilaihi zalikal amra, mun hukunta mishi Mun yo mai wahayi na wannan al'amarin da zai kasance. Mina na al'amarin? Sannan ya fassara shi ce anna dabira haula'i maqtu. Ƙarshen waɗannan mutane gaba ɗaya abin yankewa ne, gaba ɗaya za a halaka su gaba ɗaya. Sun mafassarahu, sannan bayan ya ruhe shi, sannan ya fassara shi cewa da cewa anna dabira haula'i maqtu'un musbihin. Shi an fassara ga zalika al'amra. Wato abin da yasa ya zo da farin an ka ruhe shi, in ana so a ba da tsoro a girmama abu sai a ruhe shi. To sai an ka zo daga baya kuma an ka fassara shi ta aziman lil amri, don girmama al'amarin, wa tafakhiman lahu, da gwababar da shi a kammama shi, sai an ka zo an ka fassara shi anna dabira haula'i maqtu'un musbihin. Wa quri'a, Mala Abdullahi ya ce an karanta bil kasri, da kasara, maimakon a ce anna sai a ce inna. An gane ko? Wa qadaina ilaihi zalika al'amra inna dabira ha'ula'i maqtu, maimakon anna dabira ha'ula'i, da kasara. Akan mi za a karanta shi da kasara? Alal isti'nafi, akan fara wata magana aka yi kenan, ba badali na daga al'amra ba, zalika al'amra ba, ba badali na ba. Kun san mun ce in badali na to bagire shi nazba ko? To in an ce ba badali na ba, to ya zama istinafi, wata magana ce sabuwa an ka ɗauka. Wato inna dabira ha'ula'i, wato lalle ƙarshen waɗannan mutane maqtu'un, abin yankewa ne. Wannan wata sabuwar jumla ce ta an inna da sunanta, wato da labarin da inna da sunanta da labarin da. Kun san hamza ta inna in ta zo farko ana yi mata fata kasara, in ta zo farko, ko ta zo bayan rantsuwa, ko ta zo bayan ƙaulu. To in ta zo bayan waɗanga wurare, ta zo farko, inna a'tainaka al-kautsar, ta zo farko kenan, ko kuma ta zo bayan ainihin rantsuwa, wal asari innal insana, sai ta zo bayan rantsuwa sai a ce inna, ko kuma ta zo bayan ƙaulu, qala inni Abdullahi atani alkitabu, ta zo baya ga ƙaulu. To inda duk ta zo cikin waɗannan, to tana farko, ko ta zo bayan rantsuwa, ko ta zo bayan ƙaulu, to zai ai mata ainihin kasara. To ana yi mata kasara ana akan isti'nafi, ta zo farko, anna inna dabira ha'ula'i maqtu'un kenan, ba ainihin badali ne daga zalikal amra ba akan wannan qira'at. Musbihina, tun da safe, ai ma'ana yatimmu isti'saluhum, hallaka su zai cika, fis sabahi, da subahin, halin min ha'ula'i, sai zan hali daga ha'ula'i. Wato anna dabir ha'ula'i maqtu, ƙarshen waɗannan mutane bayan su, wato maqtu'un, abin yankewa ne. To kaga wannan musbihi ne sai zan hali daga ha'ula'i, shi yasa an kai mishi nasba saboda yana matsayin hali. Shine mala ya ce ai yutimmu isti'saluhum, tumbuke su, cika halakar da su yana cika, fi sabahi, ga subahin, da subahin lokacin sahiya, halun min haula'i, sai zan hali daga haula'i, aw min ad-damiri, ko zan hali daga damiri, fi maqtu'i, cikin maqtu'i, anna dabira haula'i maqtu'un. To damirin da a cikin maqtu'u, to sai ya kasance musbihi na hali ne daga gare shi. Wa jam'uhu lil hamli ala al ma'ana. To misa an kai mai jam'i jam'ul muzakkar salim, an yi mai jam'u salama, jam'ul muzakkar salim, wanda aka yi manazba wato da ainihin ya'un da nunu, ko kuma da wawun da nunu. To nan an zo da shi wato jam'ul muzakkar salimi. Misa an kai haka nan? Malla ya ce lil hamli ala al ma'ana. Malam Abdullahi ya ce dan a doke shi akan ma'ana, akan ma'ana an ka ɗauka, ba akan ainihin lafzin ba. Don lafazin ha'ula'i lafazi ne wanda yake kaga ismul ishara ne, wanda yake da na maza da na mata duk ɗai ne. Ha'ula'in rijalu, ha'ula'in nisa'u, duk ɗai ne. Kuma ana amfani da shi lil aqil wa ghairil aqil. To.
To amma a nan in an ka ɗauki ma'ana ta su mutanen, sai a ce to ainihin ana iya mai jam'ul muzakkar salim, saboda ainihin wato mutane ne kuma masu hankula, ba ainihin dabbobi ba ne, don haka kuma ba mata ba ne, dabbobi ne gaba ɗai. Akwai maza cikinsu, akwai mata, amma in za a yi magana ana rinjayar da maza bisa ga mata, shi yasa an kai mai jam'ul muzakkar salim. Malam ya ce yutimmu istisaluhum fi sabai halun min ha'ula'i aw min ad-damir fi maqtu'i wa jam'uhu lil hamli ala al-ma'ana. Yi mai jam'i irin wanga jam'in na jam'ul muzakkar salim, an yi mishi shine akan ɗauka akan ma'ana, ba akan ɗauka akan lafazin ba. Fa inna dabira ha'ula'i fi ma'ana wato mudabbirihim, yana da ma'anar waɗanda suke zartar da al'amarinsu, wato su mutanen nasu. Wato kaga yana da ma'anar jam'u muzakkar salim kenan, shi yasa an ka zo da shi wato jam'i. Waja'a ahlul Madinati.
وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
To kaga dabiran yana mana mudubbirin abin da zai biyo bayan su gaba ɗaya asalin su. To waja'a ahlul Madinati, to baƙin sun zo, Annabi Lutu ya yi maganganun da ya yi da su, kuma sun gaya mai ga abin da ya kawo su, za su halaka mutanen shi waɗanga da ya daɗe yana ɗauki ba daɗi tsakani ne da su, waɗanga da sun haka mishi tsoro tsakaka ya rasa yadda za shi da su, yana roƙon Allah ya kawo mai ƙarshen su. To yanzu ƙarshen su ne ya zo. To su ko mutanen garin suna can, labari ya watsu, ai Annabi Lutu ya yi bako, ga baki can gidan Lutu, labari ya watsu. Shikenan sai suka taso suka zo. Waja ahlul Madina, mutanen garin nan, mutanen Annabi Lutu, hum qaumu Lutin, su ne mutanen Lutu. Sai suka zo yastashiruna, suna jin daɗi, suna ta bushara, ai yanzu ga baki can gidan Lutu. Halun ai ma'ana bi adyafi Lutin, suna jin daɗi, suna bushara da bakin da Annabi Lutu yayi. Lamma ra'awhum ajmal al-khalq, radda sun ha gane su, sun ka ga masu mahi kyawun halittu ne, don mala'iku ne masu kyawun halitta, amma su abin sun ka ɗauka mutane ne. Saboda haka sun ga ga harka nan ta zo. An gane ko? Ɗama'an fi fi'ilil fahishati, don abin da suka kwaɗayi na su aikata alfashan liwaɗi da su. Saboda haka yanzu suna ganin cewa buƙata ta biya, ga baki can gidan Annabi duk za su su kama su yi liwaɗi da su. An gane ko? Qala inna ha'ula'i dayfi. Sai Annabi Lutu lokacin da sun ka zo sun ka isko Annabi Lutu, Annabi Lutu ya rasa ya zai yi da su. Sai suka ce mishi, ya ce musu inna ha'ula'i dayfi, waɗanga da kuka gani fa baƙi na. Baƙon mutum ko abin girmamawa ne, duk wanda ya girmama baƙonka ya girmama ka. Sai ce musu to baƙi na. Wa daifu fil asli masdarun, idan aka ce daifu ga asali masdar ne, wato adafa yudifu daifan, daifu baƙo mai baƙunci. Walidha yastawi fihi alwahid wal jam'u, don haka yaka daidaita da guda guda ana cewa daifu, haka nan jam'i ana cewa daifu, da mutum guda da jam'in shi yaka zama duk ɗai. Saboda me? Saboda masdar ne. Kun san idan masdari ya zo, wala nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidai adlin, kaga ba za a ce shahidai ne adalai ne, saboda adal masdar ne. Da ya zo mufradi da ya zo jam'i duk guda ne. Saboda haka daifu yaka daidaita da mufradi da jam'i. Malam ya ce amma fil galibi, ga galibi, amma shi wani lokaci ana iya yi mai jam'i maimakon a zo da shi mufradi. Wa qad yujma'u, akan yi mishi jam'i ala adyafi wa duyufi wa dayfan. Ana cewa adyafu baki ga jam'i, kuma ana cewa duyufu baki jam'in daifu, kuma ana cewa daifan, duk dai jam'i ne na baki. To.
To amma abin da yake galibi da jam'in da mufradi duk sai a ce daifu. Shi yasa ya ce haula'i daifi, waɗanga baƙi Nana. Kaga nan yana nuhi da jam'i, amma kuma lafazin na mufradi na, saboda yana ainihin masdar. Fala tafdahuni, yake ce ma mutane ne ga ku kunyata ni, a ce na yi baƙi kun zaka kun yi alfasha da su, ga ku kunyata ni, ga ku bani kunya. Bi fadihati daifi, da kunyatawa baƙi na. Fal isa'atu ila daifi isa'atu ila al-mudhifi, munanawa zuwa ga baƙo munanawa ta zuwa ga wanda ya sabka wuri ne. Wato munana ma baƙo munana ma mai masaukin baƙo ne. Duk wanda ya girmama baƙo to ya girmama mai masaukin baƙon, kuma duk wanda ya munana ma baƙo to ya munana ma mai masaukin baƙin. Wa inzalu arin bihi, da sabkar da aibi gare shi, wato munana mishi da sabkar da aibi gare shi. To wannan duka in an kai ma bako kamar an yi ma mai baƙin. Don haka ya ce fala tabdahuni, ga ku kunyata ni. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron na.
واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Annabi Lutu ya ci gaba da cewa wattaqullaha, kai ku ji tsoron Allah, bistina bil fahisha, da nisan wagga alfasha da kukai, wanga aiki da kukai na ainihin yin liwaɗi, kuna biyan buƙatar ku da maza ƴan uwanku. To ku ji tsoron Allah da nisanta wagga alfasha. Wala tukhuzuni, kuma ga ku kunyata ni ko ga ku kaskasta ni. Ana cewa wala tukhuzuni, ga ku kaskastar da ni, ku yi min wulakanci, ko wala tukhuzuni, ga ku kunyata ni, ku sa ni cikin kunya. Ai la tazalluni, ga ku kaskasta ni, min al-khizi, daga khizi ne na kaskanci, wa huwa zullu, shine kaskanci. Wala hu khizyun fil hayatid dunya, kaskanci a rayuwar duniya. Aw min al khizi, wato khizaya, ko kuma daga khizaya na kunya. Wala tukhuzuni, ga ku kunyata ni. Wa hiya al haya'u, ita ce kunya. Ai la takhjaluni, ga ku kunyata ni, ku sa ni cikin kunya, in yi baki waɗanda ne ganin girman su, ku zo ku gwada aikin ku na alfasha gare su. Qalu awalam nan haka anil alamin, suka ce kai Lutu, ashe ba mun hana ka daga saukar da baki ba? Ai ka san halin mu, ai mun ce ka sake yadda ka saukar da baki, mun faɗa maka. Ai ma'ana wato tujiru minhum, gakka baƙontar da kowa daga cikin su, ahadan, ka ba wani mafaka daga cikin su, au an idafatihim, ko kuma mun hana ka daga baƙontar da su, gakka ba kowa mafaka daga cikin mutane, kuma gakka baƙontar da kowa, ai mun gaya maka. Qala haula ibanati.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Qala haula ibanati, ya ce kai waɗanga mutane, ai ina da ɗiya, ɗiya mata ga sunan. Abin da yaka nuhi da cewa ɗiya ne, ai kowane annabi uban al'umma shi ne. Don haka matan al'ummar tashi ɗiya ne ne mata, maza na al'umma shi kuma ɗiya ne ne maza. Don haka yake cewa to haula ibanati, waɗannan ɗiyana ne, ma'ana nisa'u ummati, mata na al'umma da wato takafikun, sun ishe ku fi qada'i shawati, in dai biyan buƙatar shawoyinku ne, to ai ga ɗiya mata na sun ishe ku. In kuntum fa'ilina, in dai har kun kasance masu aikatawa, in dai buƙatar ku da sha'awa ku kuke buƙatar ta biya, to fa tazawwajuhunna, ku auri ɗiya ga sunan mata. Aw in kuntum fa'ilina, in kun kasance masu aikata ma aqulu lakum, abin gada nika ce muku na ku auri ‘ya'ya mata, wato ku biya buƙatar ku gare su, to ku je ku aure su ku biya buƙatar ku, ku bare liwaɗi.
Wala azunnukum taf'aluna, duk da yake ban zaci kuna iya yin haka ba, saboda zukatanku sun riga sun tahi ga wagga alfashar. Wanda yake ya tafi ga alfasha ta liwaɗi bai ganin shawa ɗiya mata. Da yawan su kaka ganin aka ce mutum ya auri mace, amma kuma abin da ke kashe mai aure da ita ce da liwaɗi zai da ita, da dubura zai sadu da ita. Kun san ana ganin haka na go? Bai shawar ya sadu da ita inda Allah halitta mai, sai ta dubura. To wanda an ka jarabta da shedan ya jarabce shi da shawar liwaɗi, to bai shawa ga ɗiya mata. Yake cewa wato wala azunnukum taf'aluna, ban zaton kuna iya aikata haka, saboda ya san zukatan sun yi nisa ga shawar liwaɗi. Shakka fi qabulihim nusa, wato Annabi Lutu yayi kokanto game da karɓar nasiha su, yana ganin ba su karɓar wa nasiha, ya dai musu ne kawai da yankan hujja. Qala ta'ala, sai Allah ya ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka, cewa da Annabi Lutu ko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan khitabun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, magana Allah yake da annabi, ba shi Annabi Lutu ba. Ai ma'ana wa hayatika, ina rantsuwa da rayuwarka. Kun san shi Allah yana rantsuwa da duk abin da ya ga dama ya rance da shi, amma dai an ce bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani ba in ba annabi ba. Awil khitabu li Lutin, koko da Annabi Lutu ne Allah yake magana, ba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Qalatil mala'ikatu lahu zalika, yanzu kenan ba Allah yake cewa haka ba, mala'iku ne sun kace haka, sun kace ma Annabi Lutu la'amruka, muna rantsuwa da rayuwarka kai Lutu, innahum lafi sakaratihim ya'maun. Su mala'iku suka ce haka lahu gare zalika, wa huwa bi fatahil ayn, ana wa ainun fataha, wato la'amruka, amru da fataha ainu. Lugatan wata luga ce fi umri, ana cewa umru, ana cewa amru na rayuwa, amru ana cewa rayuwa, umru ana cewa rayuwa. Bi dammiha, da ya mata damma. Wala yusta'malu illa billami fil qasami, amma ba a amfani da wannan in ba da lamu ba a cikin rantsuwa. Ba a cewa wa amruka ko bi amrika, sai dai la'amruka. Kun san ana akwai lamu ta rantsuwa wadda ake shaye rantsuwa bayanta, sannan akwai wawu na rantsuwa, akwai ba'u ta rantsuwa. To wannan rantsuwar da amruka ana yi ne da lamun kawai, wato a cikin rantsuwa. Wala yusta'malu illa billahi, ba amfani da shi sai da lamu fil qasami, a cikin rantsuwa. To wa huwa mubtada'un mahzuful khabari, a larabcin malam ya ce, in ji Malam Abdullahi ya ce mubtada ne wanda aka shafe labarin shi, akwai labarin shi baya garai ko kuma gabanai. Ana cewa la'amruka qasami, la'amruka qasami, sai zan wato amruka wato shi an mubtada, la'amruka qasami, qasami shi a khabari wanda an ka shaye, ana iya kaddara haka nan. Wa huwa mubtada'un mahzuful khabari, ay la'amruka qasami, ma'ana wato rantsuwa da rayuwarka shine rantsuwa da. Innahum, su mutanen nan na Annabi Lutu, au Quraish ko Quraishawa, in an ce Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun san mun ce la'amruka yana yiwa magana da annabi ko kuma yana yiwa magana da Annabi Lutu. To in an ce magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi, to innahum, su wannan damiri yana koma ma Quraishawa. La'amruka innahum, kenan an aje yanzu magana mutanen Lutu da shi Annabi Lutu ne, yanzu an aje, ana son a dan sheda da ɗauko wata magana sannan a koma mata. Kun fahimta ko? Ba karewa aka yi ba, amma abin da aka ce ma itirabi ne. Ana cikin magana, ana cikin magana, sai a aje ta kaɗan, a ɗan shiga wata don a ɗan huta sannan a dawo. To la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, innahum, su Quraishawa, mutanenka mushrikai Quraishawa. Wal jumlatu hina idhin itiradun, sai wannan jumla ta kasance itirabi ce. Wato kenan wannan wato wa qala haula'i banati in kuntum fa'ilin, an aje maganan mutanen Annabi Lutu, to an ka ɗauko wagga magana La'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Sannan aka komo ga maganar mutanen Annabi Lutu, fa akhaztuhum fa akhazatuhum sayhatu. To yanzu an dawo kenan, bari mu gama wannan. Kun ga abokin haɗin in kuntum fa'ilina, abokin haɗin shi fa akhazatuhum sayhatu, shi abokin haɗin shi kenan. Waccan magana itirabi ne. Shi yasa malam ya ce wato wal jumlatu hina izin itiradun. Kenan wagga jumla ta zama itirabi ne, gitta ta ne an kai. Wato la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahuna, wagga jumla gaba ɗayanta an zo an gitta ta ne tsakanin wato magana da aka yi ta mutanen Annabi Lutu. Amma in kuntum fa'ilina ana haɗa shi da fa akhastuhum fa akhadhatuhum sayhat. To shine sai malam ya ce wato lafi sakaratihim, su Qurayshawa, mutanenka Qurayshawa suna nan cikin magaginsu, shiddatu gawayatihin, tsananin batasu, wa gablatihin, da rabkanarsu, ya amahuna, suna ɗemuwa, ba su ma san abin da suke yi ba. Ya tahayyaruna, suna ɗemuwa, la yufarriquna bainal khata'i was sawabi, ba su iya bambanta kuskure da abin da daidai saboda ɗemuwarsu. Ba san abin ƙwarai ba, ba san da ba na ƙwarai ba, ba san gaskiya ba daga kishiyarta, ba san bata ba daga kishiyarta. La yufarriquna bainal khata'i was sawab. Wa kaifa yasma'una nushaka, ashe kenan yaya za su ji nasiha ka kenan? Ai ba su jin nasiha ka don cikin ɗemuwa suke, ba su iya gane abin ƙwarai da ba na ƙwarai ba. Wato wannan malam ya ce kaffun lilutin, Abdullahi ya ce kamewa ne ga Annabi Lutu. Allah yana kame Annabi Lutu ne, yana tsayar da shi in ya zan maganar da Annabi Lutu aka kenan. Awon nabi, ko kamewa ce ga annabi idan maganar ta kasance da annabi ake yi sallallahu alaihi wasallam. Kamewa ne gare shi a tsayar da shi an iradatu nushihim, daga nuhin yi musu nasiha. Ko ya yi musu nasiha ba karɓa za su yi ba, la'adamil qabiliya, saboda rashin abin da ke karɓar nasiha, zukatansu ba su karɓa, zukatansu rufafu ne. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce ma aqsama Allahu bi hayati ahadin siwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Don haka aka cewa kenan wannan da Annabi Muhammad ake, ba da Annabi Lutu ba. Abdullahi dan Abbas ya ce Allah bai yi rantsuwa da rayuwar kowa ba in ba rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce la yajuzu li makhluqin an yahlifa bi ghairi Allah, bai halitta ga wani mutum yayi rantsuwa da wani Allah, ba a rantsuwa da wani Allah. To fa in fa'ala, in ko yayi, in har ya rance da wani Allah, wato asima, yayi zunubi, yayi laifi. Faƙashi kadai laifi ɗaya ya faɗa cikin babban laifi, sai a ce mishi kufurun asgar, ƙaramin kafirci ne rantsuwa da wani Allah. Wanda ya rance da wani Allah ya yi shirka ƙarama. Wala yalzamu bihi kafaratun, amma kafara ba ta lazimta da rantsuwa da wani Allah. Kowa ka rance da shi in ba Allah ba, to kafara ba ta zama wajibi akan ka. Wa qala Ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal ya ce man aqsama bin nabiyyi lazimahu kafaratun in hanisa. Wato wanda ya rance da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafara ta lazimce shi in yayi hinsi. In ya rance zai yi abu, kuma ya rance da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan abin bai yi ba, shi ai ya hinsi, to ya lazumce shi ya kafara. Wannan ra'ayi na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Don me shi Imamu Ahmad ya yi hukunci da wannan? Idh la yatimmu al-imanu illa bihi, saboda imani bai cika, imani da Allah, sai ita an yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kace ashhadu an la ilaha illallah, dole sai kace ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Don haka rantsuwa da Annabi ya kai ta kusa ga rantsuwa da Allah. An gane ko? Amma wannan ra'ayi ne na Imam Ahmad ibn Hanbal.
Ba hadisi ba ne ba. To fa akhadhatuhum sayha, sai tsawa.
فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
To da Annabi Lutu ya ce ha'ula ibanati in kuntum fa'ilin, yana nan yana gaya musu wannan magana, suna nan suna ƙoƙarin su kutsa gidan Annabi Lutu su cisko waɗannan mutane su kamo su yi luwaɗi da su. Kawai ba a haza su musaiha, sai ga tsawa ta zo musu, sai kawai Allah ya musu tsawa. Sai hata Jibrilu, tsawon mala'iki Jibrilu sai ta zo musu. Fa halaku, duk sai sun ka halaka, shikenan an gama da su. Annabi Lutu ya huta, an darkake maƙiya ne, maƙiyan aƙida ne, maƙiyan Allah, yanzu an darkake su, an gama da su. Wa ta'biru bil akhadhi, an kai amfani da akhadhu, fa akhadhat sayha isharatan ila kamal tamakkuni, dan ishara zuwa ga cikar makkanuwa, wato an samu makkanuwa gare su a halakar da su gaba ɗaya ba wanda zai tsere. Mushriqin, tun da saye, tun lokacin hitowar rana. Kaga can aka ce musbihina, tun da sahe, anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihina. Nan kuma fa akhadhatuhum as-sayhatu mushriqina dakhilina fi waqti shuruqi subhi, suna masu shigowa lokacin da sahiya ta yi haske. Kaga musbihina shine kamin a samu mushrikina sai an samu musbihina. Waye wato da an ce albijir ya hito, to an zama cikin musbihina. Amma ishraq mushrikina sai haske ya hito. Kun ga kenan sai an samu musbihina sannan a samu mushrikina. To can an ka ce wato anna dabira haula'i maqtu'un musbihina, nan kuma aka ce ba akhadhatuhum sayhatu mushrikina waqata wato waqata shuruqi shams subhi, lokacin wayewar sahiya ta yi haske, aw shamsi, ko lokacin hasken rana, kenan har rana ta hito ta yi haske. To fa qawluhu musbihina, can da Allah ya ce musbihina bi itibaril ibtida'i, sadda halakar ta faru ne, halakar tasu ta fara tun da hitowar alfijir, sadda sahiya ta bayyana. Wa mushriqina, amma mushriqina cewa sadda sahiya ta yi haske ko sadda rana ta yi haske, bi itibaril intihai, sannan aka kare da gama halakar da su. Halakar da su ya fara da hitowar alfijir, kuma ya kare da wayewar sahiya, sahiya ta yi haske ko rana ta hito. Me ya faru, yaya an kai masu? Allah ce faja'alna aliyaha safila, sai muka yi musu juyin waina, muka mai da saman ƙasar, saman garin nasu an ka mai da shi a ƙasa. Wa amdarna alaihim hijara, kun mun kai musu ruwan duwatsu, kuma duwatsun min sijjinin, na laka da faffa wadda an ka dufa. Wannan wani irin harsashe ne wanda an daho shi cikin wuta. Misjin ƙinin tubiha binari, laka ce wadda an dafa ta da wuta, an yi harsasai waɗanda aka halbo su da su. Wa taqaddama maziyatu bayani, mazidu bayani, ƙarin bayanin shi ya riga ya gabata. Yace inna bi zalika laayatin. To game da wannan ya ku yan uwa, akwai ayoyi da dalilan da ke nuna cewa wato Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake. Duk Allahn da yawan ga abu ya nuna bai da kishiya, shi kaɗai. Inna fi zalika laayatin, akwai ayoyi dalilai dalalatin ala wahdaniyatillahi, dalilan da ka nuna ɗayanta Allah. Amma lil mutawassimin, ga masu nazari, masu hankali haka magana. Don wanda bai da hankali duk ayar da ya gani bai lura da cewa ayata in sama ta gunce ta faɗo, kai sahabin markoma wani girgije ne ya hau juna shi yake ne ka ce ya faɗo.
Ba zai ce sama ce an haka ce an ka haɗo don ta zama ta haɗo don ta zama aya. Duk abin da ya gani bai zama aya gare shi. Amma masu lura suna gane wannan. Linazire mutafarrisina, masu hasashen hakikanin abu. Firasa, ittaqu firasata mu'minin fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ku ji tsoron wato hasashe na mumini, dan shi da annurin Allah yake ainihin nazari. Allazina ya'rifuna shay'a, waɗanda suke sanin abu bi samtihi, da alamar shi. In sun ga alama abu suna gane alamar cewa abu zai kasance. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittaqu firasatal mu'mini, ku ji tsoron wato hasashen mumini. Don mi? Fa innahu yanzuru bi nurillahi, don ko mumini yana nazari ne da annurin Allah, da hasken Allah yake nazari. Summa qara'a, sannan ya karanta, inna fi zalika laayatin lil mutawassimina, don ya zan gaskiya da abin da ya faɗa, ittaqu firasata mu'minin fa innahu yanzuru bi nurillahi. Sai ce sai karanta wannan aya, inna fi zalika laayatin lil mutawassimin. Kaga mumini yana hasashe ne da ayoyin Allah da ainihin annurin Allah. Akhrajahu Tirmizi, hadisin Tirmizi ya fitar da shi. Wa qala hasanun gharibun, ya ce hadisi ne hasan kuma garib. Qala fi lubab tawil, ya faɗa a cikin lubab tawil ya ce wal firasatu ala naw'aini, wato shi hasashe yana kasancewa nau'i biyu. Ahadihima ma dalla alaihi zahirul hadisi, guda shine abin da zahirin hadisi ya nuna, wa huwa ma yuqi'uhu Allah, abin da Allah ke abkar da shi fi qulubi awliyaihi, cikin zukatan waliyan shi, cikin zukatan mu'minai. Ittaqu firasata mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. To shine abin da Allah ke jefawa ya abkar da tunanai ne cikin zukatan mu'minai masoya Allah. In an ce waliyan Allah, mutane saboda jahilci abin da suke dubi daban. Su kawai abin da sun ka aje waliyi shine mai hira kamar abu kamar kolo. To hira ba walici ba ne. Wasan iya kashe ɗannun da kadibilwa su yi hira. Maye sai a ce mai waliyi tunda yana hira. Don haka ba hira a walici ba. Eh, annabi Allah da kai ne ya hasara abin da walici. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Fa kullu mu'minin taqiyyun fa huwa waliyyun. Kenan abin da an wali duk mumini mai jin tsoron Allah, mai kiyaye dokoki, an shi wali. Ba wani abu ne na daban ba. In an ce wali sai a ga ka daban, kana iya bacewa. To bacewa ba walici ta ba, sihiri ne. Don haka in kana magana da kai aka ka bace, sai a ce kai shedane na. Ba za mu ce kai waliyi na ba, dan ba walici ba ne. Saboda haka abin da an Allah ya fassara walici da kai ne cewa allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, kuma suna kiyaye dokokin Allah, to su ne waliyan. Don haka malam ya ce wato firasa ta kasu gida biyu. Firasa guda ita ce wadda Allah annabi ya ba da labarin ta cikin wannan hadisi, wato abin da Allah ke afkarwa cikin zukatan waliyan shi. Fa ya'lamuna bidhalika ahwalan nasi, da wannan suke gane halayen mutane. In ka ji wani mutum ya ce wani ɗin nan kaza ne, to akwai abin da Allah ya jefa cikin zuciya ta na tunane da wasu alamomi da ya ka gani har ya iya ba da wannan labari. Bi nau'in minal karamati, da wani nau'i na karamomi waɗanda Allah kai ba waliyan shi. Wasani, abu na biyu, nau'i na biyu na abin nan na hasashe, ya hasul bit tajarubi, shi ko yana samuwa ne saboda tajarub, wato yana da jarrabawa, an gane ko, experience gare shi. Da wannan experience ɗin shi yake iya gano abubuwan. Ya ga yau, ya ga gobe, ya jarabta halin mutane, ya ga kaza, ya ga kaza. To da wannan yana iya hasashen wani abu kuma ya ba da labari a yi daidai da kuma abin ya kasance haka nan. Hatta ya ta'arrafa bi zalika ahwalan nasi, har ya san halayen mutane ta wannan aidan.
Qultu, nice wagga magana ta shi Sheikh Abdullahi bin Fodi ce. Malam ya ce wa min sani, yana daga cikin wato hasashe na biyu wanga da aka samu ne wajen attajaru, ganin yau da gobe, ganin halayen mutane ya sa a gano shi. Malam ya ce awul awwal, ko wancan na farkon wanda Allah ke jefawa cikin zukatan waliyan shi har su gano wani abu. To akwai ma haka ma hukiya, akwai wani abu da an ka hakaito. Anna shafi'iyya, Imamu Shafi'i wa Muhammad ibn al-Hasan da Muhammad ibn al-Hasan, waɗanga malamai guda biyu, wato kana jalisaini bi fina'il Ka'aba, suna zaune a farfajiyar Ka'aba. Fa dakhala rajulun ala babil masjid, sai ga wani mutum ya shigo ƙofar masallaci, ya shigo ta ƙofar masallaci. Fa qala ahaduhuma arahu najjara, gudansu ya ce wancan mutum komi ta daɗe ba kafinta ne, wanga mutum kafinta ne. Arahu najjara, ni abin da nake gani, wanda nika tunane game da shi, wato firasar da ya game da shi, ya ce kafinta ne. Wa qala al-akhar, shi ko guda ya ce bal haddadun, ni abin da nake gani gare shi makeri na, makeri. To fata badara man hadara ila rajul, mutanen da an halarce yanzu suna so su san gaskiya al'amarin, sai suka yi gaggawa sun ka isko wannan mutum. Fasa'alahu, sai wani ya tambaye shi, bawan Allah, ni asana aka? Faqala kuntu najjaran qablu, ya ce a da ni kafinta ne. Kaga magana wanda ya ce kafinta ce ta yi gaskiya. To sannan shi ko gudan sai ya ce kuma wa ana al'ana haddadun, amma yanzu ni makeri na. To kun ga kowa hasashe ne ya gaskiya ko? Shi na farko da ya ce kafinta ne, ya ce to da kafinta yake. Wanga da na biyu da ya ce makeri na kuma ya ce amma yanzu ni makeri ne. Kaga kowane ya yi amfani, in ma amfani da wancan da Allah ka jefawa cikin zukata, ko kuma amfani da wato ganin yau da gobe, yadda ya saba da ganin mutane, ya ga wanga da alama zama kafinta, wanga ya gane shi da alama zama maƙeri. A to yanzu in ka ga mutum na tafiya, kana cewa wancan ɗan sanda na, don ka san ta yan sanda, ko ba haka ba? Eh, komi a gare shi, in dai ɗan sanda na, kana iya gane ta shi. In kuma tahiya mutakabbiraita, in kana canza da ka, amma ta mutakabbiri na, akwai alamar zama mutakabbiri cikin shi, ka takabburanci, duk kana iya ganowa. Saboda me? Tajarwa yau da gobe, sanin halayen mutane, shi kasa kana iya gano wannan. To shi a abin da sun kai amfani da shi. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce wato za'amatu sufiya, sufaye sun riya annaha karamatun, cewa karama ce, wato hasashen mumini karama ne. Wannan ra'ayin sufaye ne. Kun san su sufaye da su da kiristoci duk tafiya guda ne. To ina an ka samu sufanci ba kiristoci ba? Duk wanda ya gani da sufanci to ya aro ne daga kiristoci. Saboda haka cikin musulunci babu sufanci, an gane ko? Cikin addinin kiristoci yake. Qala gairuhum, waninsu wato ya ce bal hiya istidlalun bil alama, ya ce a wannan kafa dalili ne da wata alama wadda ka sa a gano abu kaza, a yi hasashen abu. Wa min al alamati ma la yabdu, daga cikin ko alamomi akwai abin da bai bayyana, akwai alama amma ba kowa ke gano alama ba, an gane ko? To in har wancan yayi wata alama ya lura da shi, wadda ya lura da cewa maƙeri na, ko wata alama ya lura da ita wadda ya gane cewa kafinta ne, to alama ta wadda ba kowa ke gano ta ba. Wa min al'alamati ma la yabdu, akwai daga cikin alama wadda ba ta bayyana illa lil ahadi, sai ga ɗaiɗaikun mutane, ba kowa ke ganowa ba. Sun maƙala Ibn al-Arabi, sannan Ibn al-Arabi ya ce Kun san Ibn al-Arabi akwai basufe fa, ba wancan basufen ba ne wanda yake cikin waɗanda suke ahlul ittihadi, masu ittihadi na uluhiyya, waɗanda ka cewa komai Allah na. Ibn al-Arabi wancan sufi ba shi ba ne. Wannan Ibn al-Arabi shi ahlus sunna ne. Wancan Ibn Arabi bai da alifin da lamu, yance Ibn Arabi wancan bai da alifin da lamu, to zandikin can na. Amma in ka ga mai alifin da lamu, to Ibn al-Arabi ne cikin ahlus sunna. Yace wa ma'a kauniha min al-ma'alimil mu'minina, wato tare da kasancewar ta tana daga cikin alamomi waɗanda Allah ke sa ma mu'minai, to amma fala yatarattabu alaiha hukumun, hukunci bai biyowa bayanta. Ko mutum ya yi hasashe, to hasashen ba a gina hukunci a kan shi. To don wani ya yi hasashe ya ga wani ya fito, sai ce kaga wancan duk inda ya hito zinata ya hito ya yi. To za a yi aiki da wannan hasashe a ce a kamo shi a jehe shi? Kaga wannan ba a aiki da shi. Duk da haka ba za a yi aiki da wannan ba. Shi yasa malam ya ce wato fala ya tarattabu alaiha hukumun, hukunci bai biyowa baya, wala yu'khazu bihi mutawassim. Sannan shi wanda ya lura da wannan yayi hasashen kuma ba a kama shi a ce a yi mai hukunci. Kila a ce to bari a yi mai hukuncin kazayi don ya yi hasashen wancan mazinanci na. Wancan da ya yi hasashen mazinanci na ba za a kamo shi ya mai haddi ba. Shi kuma da ya wannan hasashe ba zai kamo shi a ce a yi mai haddin kazafi ba. Wala mutafarris, haka nan wanda yake ya yi wannan ainihin hasashen, wanda ya lura da shi ga kaza ba a yi mai hukuncin, wanda ya yi hasashen ba a yi mai hukunci. Li'anna madarik al-ahkam ma'luma, don ko abin da ke tabbatar da hukunce hukunce abu ne sananne shar'an ga shari'a. Abu ya tabbata bayyane ta hanyar shaidanni ko ta hanyar huruci ko dai abin da ke tabbatar da a yi hukunci. Mudirikatan qad'an, wadda take ta yanke ba tare da wani kokanto ba, amma hasashe ba zai hukunta ba. Walaysa al-firasatu minha, ita ko firasa hasashe bai cikin abubuwan da ke tabbatar da hukunci. Saboda haka ba za a yi mutum hukunci ba don wani mutumin kirki ya yi hasashen wani mummunan abu gare shi, ba zai sa a zo a yi mai hukunci ba. Shi ma wanda ya hasashen ba za a yi mai hukunci cewa ya yi ƙazafi a mai haddi ba. Wa innaha labi sabilin muqim. Nan na muka tsaya ko an karanta wannan? Wa innaha labi sabilin muqimin, an karanta shi? Na aka tsaya ko? To.